Wa khuruju mutajallatin li'idin wastisqa'in. Mutajalla qawaid minan nisa allati la yarjuna nikah, matan da yake sun ba sa mutajalla, ita ce macen da an ganta ba a sha'awarta. To ya halatta, ya juzu ne shi ma ya halatta ta fito li'id don sallan idi, wastisqa da kuma sallan istisqa'i. Za ta yi fito sallan idi da sallan istiqa'i. Wa shabatin li masjidin, ita kuma yarinya mai ƙurciya, nan ba a duba wai mai aure ce ko mara aure, tana da ƙurciya, ana iya sha'awanta. Li masjidin, tana iya fita, ya juzu ta je masallaci, amma la ya juzu ta je idi wa la ya juzu ta je istisqa. Amma mutajalla, wannan tsohuwan nan za ta je idi, za ta je istisqa'i, kuma za ta je masallaci. Amma shabba ba za ta je idi ba, ba za ta je istisqa'i ba. Ba ta da ɗan wanka yafi muni. Allah shi ne da mu. Saboda haka mutajalla, mace tsohuwa wadda ba a sha'awarta, za ta iya zuwa idi, za ta iya zuwa istisqa'i, za ta iya zuwa masallaci har juma'a, ba komai. Amma shabba sai dai masallaci aka yadda ta je, wala yuqda ala zawjiha bihi. Amma in mijinta ya ce ke ba fita zuwa masallacin nan, ba za ta kai ƙara ba, sai alƙali ya ce yuqda alayhi, a ce a'a ka barta. In ya hana ta hannu, domin ya fi kowa ciwon sanin al'amarin, ko ba haka ba? Domin yana iya laɓewa da zan je masallacin nan kuma a yi kwana. Ai mana. Saboda haka in ya ce a'a, shi ya san dalili. Ko hanyar masallaci akwai ikhtilat, cuɗanya maza da mata, yana na rubuce, ko akwai cuɗanya mata da mata bai halatta. Balle a ce mace wai ba ta zuwa masallaci sai ta shiga taxi. Taxi to annaba Allah za ta bauta wa. Amma in tana da hanyar masallaci a unguwarsu wurin mata daban, kamar yanzu dai masallacinmu nan na mata, kaga mace sai ta zo ta shiga ta yi sallah, ta yi ibada, ta yi komai, shin za ta haɗu da wani ƙato? To irin haka. Amma in har sai ta haɗu da maza, ta yi cuɗanya da maza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don ƙoƙarin hana wannan cuɗanya, in ya sallami yakan ɗan jira kaɗan mata su yi sauri su koma gidajensu kafin maza su tashi, domin ba mai tashi yana zaune. A to shi kuma ai ba irin shi kuma yanzu. Haɗuwar maza da mata ɗin nan. Saboda haka la yuqda ala zawjiha, ba za mu sha hukunci akan shi ba bihi don fitanta in ya hana ta zuwa masallaci. Duk macen da ta wuce mutane suka ji ƙanshinta, to ita mai zina ce. Ƙanshin turare zina ne. Ta fito ta bauta wa Allah ko ta fito ta yi zina da bayan Allah da suka fito. Shi abinda wato su mata abinda ba su sani ba, kun ga barewa ko tunkiya a cikin daji ko tana kiwonta, tana shan ruwanta, ita ba ta ji, ba ta jin a jikinta ita al'aura ga zaki ne, sai dai ya biyo ta zai kama ta sannan ta ga akwai haɗari. Su matan ba sa jin su al'aura ne, ba sa jin su al'aura ce, sai wadda ta yi imani ta fahimta. Shi yasa in ka bar mace ba abin da ba za ta yi ba, ta sake jikinta ta sa matsatsen wando tana tafiya ana ganin duk al'aurata, wai kuma in har wani ya nemi ya latsa ta sai ta yinka mamaki. Me yasa wai? Me yasa attack? Kamar tunkiya ne, zaki tana tafiya cikin daji sai zaki ya zo sai tana mamaki, shi wannan fa zakin.
Ke kika jawo shi, domin shi ne abincinki. To haka su kuma maza da mata, shi kuma mace, namiji shi kuma ba wuya, ba wuya da ya ga mace ya kalle ta, ya yi sha'awarta. Akwai wani lokaci muna ba da misali da irin maganganunsu su da ya zama hujja a kansu, ba mu buƙata. Wani filosofansu Friedman Sigmund yake cewa ya yi dirasin ya ga namiji, shi namiji kullun tafkirin shi mace ne, tunanin shi mace ne. In ka yana ƙwazo, yana abubuwa, yana neman kuɗi ne don ya tattali ya kai ma matan shi, ko ba ka ba? Duk ƙwazon nan da yake a bayan kan shi yana yi ne don iyali, ba don kan shi ba. Ba ku gani yadda zakara yake ya tauna abu ya in yana neman barbara? To haka namiji yake. To ƙin yadda da cewa namiji in ya ga mace mai sha'awa yana sha'awarta, ƙin wannan yadda shi ya kawo mana wannan cuɗanyan maza da mata. A'a, ka gani amma kar ka taɓa, kuma in ka gani kada sha'awa ta zo. Kamar ka ce wa zaki a daji in ka ga barewa ka gani kawai amma ka bi ta. Shi yasa Allah ya ce a sa hijabi, a sa hijabi tsakanin maza da mata, kada ma ka gani, kada ma ka gani balle sha'awa ta zo. In kuma ka gani, ghaddul basar, kai sauri ka ɗauke fuskanka. Ganin farko ba komai, an yafe maka, amma na biyu fa akwai musiba. Kada ka gani. Kai in dare ma ya annabi da ya maganan a turare, ya ce macen da za ta je sallah da daddare kar ta sa turare, domin wani in bai gani ba ma ya ji ƙanshin turaren mata hankalin shi zai tashi. Turare ma ƙanshin. Haka nan wala yakhda'na bil qawl, mace in za ta yi magana ya zama dole za ta yi magana, ta yi magana da kaushin lafzi da murya, ba ta kasur, tana magana tana wani abu ba. Wallahi wani lokaci kaman me yake da suna irin gidan TV, gidan rediyo, sun ka jin tausayin mu malamai, wallahi sun ka jin tausayin mu. Za ka je kana so ka yi magana ka amfanar da al'umma, kuma sai su zo su kawo maka yarinya sauriya, ba mene ne kuke cewa budu, ana ɗauka budura ita ce wadda bata aure ba ko? A'a, ba maganan budura ba. In an ce shaba ana nufin yarinya mai ƙurciya, matashiya, ko zai yi tana da aure ko bai ba ta da aure. A'a, matashiya. Ai ba rashin auren ba ne, har ma gara mara auren da mai aure ai. Su kawo malamai, to malam wane kaza, wane kaza, wane kaza, ana wannan wallahi baya da kyau, wallahi wannan haramun ne. Gidan rediyo manaja, ku sa namiji da namiji, ku sa namiji da namiji, kana numfashi tana numfashi, wallahi duk kuskure ne. To wani lokaci sai ka auna me za ka ce, me kake so mutane su ji, sai ka auna shi da wancan. To kuma shi ma akwai kuskure, domin nan gaba in ka ce a hana sai ce to ai kai ma ka yi, kowa ne ya yi. To hujja a musulunci ba kai ka yi ba, wane ya yi, mai musulunci ya ce, shi ne hujja. To me bambanci? Mun ce magana bi takassur, takassur shine kun san maganan mata ai. Maganan mace ma kawai ana jin ta ana jin daɗi ko ba jin daɗi. To ita kuma wannan matan in tana so ta yi magana da ba a jin daɗi, misali ka hana mata kuɗin cefane, wace irin magana za ku yi da ita? To kuma ka kawo kaya da kuɗi ka bata da zinari, wace irin magana za a yi? Ka gane? Saboda haka ba kowace Allah shirya da mu.